Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Rikicin siyasa in ya ɓarke sai a bambance, mai kufurci in ka gane shi ko hujja ce. Wa za ya gane, wa za ya gane, sai idanu za su bambance. Saƙo maƙoƙo ko ido na kai saƙo, an tantance zuciya na kai saƙo. Saƙon baki, baki yana kai saƙo, saƙo saƙo. Da akwai dalilin saƙo, maƙoƙo ne. In ya ɓarke sai a bambance.
Salamu alaikum. Alhaji. Alhaji.
Ah, kin fito ne?
Me yake faruwa?
Ah, ba komai.
Kaman ya ba komai? Dan Allah dan Annabi ka ce wani abu. In dai ba so kake ka sani kuma a cikin wani hali ba.
Ba wani abu ba ne. Sun zo sun yi min tayin takarar gwamna ne a jam'iyyarsu.
Wace jam'iyyar kenan?
Jam'iyyarsu ta DP.
To alhamdulillah, amma dai ka karɓa ko?
A'a, ban karɓa ba. Zan iya goyon baya ko tsayawa takara a kowace jam'iyya a cikin ƙasar nan, amma ban da jam'iyyarsu ta DP. Domin jam'iyya ce ta 'yan jari hujja, kuma jam'iyya ce wacce shugabancin jam'iyyar ne yake juya duk wani wanda yake da kujera a cikin jam'iyyar. Don haka duk gaskiyarka, duk wani ƙudurinka da kake da shi wanda za ka aiwatar, ba za su taɓa bari ka aiwatar ba sai ƙudurinsu. Kin ga a zahiri ni ne gwamna, a baɗini kuma su ne gwamna. To da in yi abin da kimata da darajata za ta zo ta zube, gwara ban yi shi ba, saboda babu wani abu wanda za ka yi kimarka da darajarka ta dawo.
To ni ban ga wani abu a ciki ba, da ka karɓa kawai wallahi.
Me a ciki fa kika ce?
A'a, to menene ku a ciki? Wallahi babu komai, ka karɓa kawai Alhaji.
To bara ki jin gaya miki, babu wani abin da yake a ciki in ba halaka ba. Ba zai taɓa yiwuwa in ƙarar da ƙuruciyata a wajen neman halak ba. Daga ƙarshe Allah ya yi min ni'ima, ya yi min rufin asiri, in zo in butulce masa ba. Kada ki manta, kowa a duniya babban burinsa shine ya yi kyakkyawan ƙarshe. To kamar yadda kowa yake so ya kyakkyawan ƙarshe, haka ni ma nake so na yi. Ko kuma kin fi so na yi magaribar jaki? Kin ga, mu rufe wannan maganar, ba na son ƙara jinta a cikin gidan nan.
Ai gwanda a rufe maganar, tunda dai ka riga ka ce ba za ka zaɓi wannan jam'iyyar ba, a rufe maganar. Dan ni ba zan yadda ai wani aikin a karɓi mulki na matsayin gwamna ba a ce ni ba first lady ba ce ba, wallahi ba zai yiwu ba gaskiya. To ina ruwanka da talaka an banda ma ƙarfin hali irin naka? Ina ruwanka da maganar talaka? Ka karɓi kujera Alhaji. Ka zama gwamna in zama first lady shine magana. Haba.
Alhaji Tajuddin, yau sati 2 kenan da muka yi magana da kai, kuma mun tattauna abubuwa da dama. Mun baka lokaci don ka yi tunani akan abin da muka tattauna da kai. To yanzu na zo in ji me ka yanke.
To, haka ne. Kamar yadda na gaya muku a baya, na gode sosai da wannan tayi da kuka yi min. To amma na gaya muku akwai jam'iyyar Nasara Fati da suka yi min tayin tikiti. Saboda haka ina mai baku haƙuri.
Alhaji, kana nufin ka yanke hukunci kenan?
Ƙwarai da gaske.
Alhaji Tajuddin, ina son kai watsi da tayin da jam'iyyar Nasara Party suka yi maka. Kamar yadda ka sa ƙafa kai fatali da tayin da mu muka yi maka na jam'iyyar mu ta DP mai farin jini.
Kai, ban gane me kake nufi ba. Kai za ka tsara min abin da zan yi ko ni zan tsara wa kaina abin da ya kamata na yi?
Kai Alhaji Tajuddin, ba ni da jam'iyyar da nake so kamar jam'iyyata ta DP. Ban da wata nasara da nake so a rayuwata kamar nasarar da jam'iyyar DP za ta samu. Ka gani nan? Ba ni da abokin faɗa kuma ban da abokin gaba. Amma nakan shirya ɗamara in tunkari duk mutumin da ya nemi ya yi takun saƙa da ni. Kamar kiyashi yake, nakan sa ƙafa na murje shi.
Kai Alhaji Badaru, barazana kake mun? Ka zo har gidana kai mun barazana? To ku tashi ku fita. Ku tashi kori mun gida, kada na ƙara ganin fuskokinku.
Ban so ta kai mu haka da kai ba, amma babu yanda na iya. Kuma duk yadda mutum ya dama, to mu haka muke haƙura mu shanye. Don haka yanzu za mu bar gidanka kamar yadda ka nema, kuma ba za mu sake dawowa ba. Amma sai dai ka kiyayi abin da zai biyo baya bayan tafiyar tamu, amma kana da sauran dama.
Saƙo, saƙo, saƙo ana aika shi ko da ta hannun baƙo.
Chairman, ka kwantar da hankalinka dan na ga kamar ranka ya ɓaci sosai. Ba komai ba ne mutum a rayuwa yake samu a lokacin da yake so. Domin ni na ga wannan mutumin da alamun cewa irin mutanen nan ne masu shegiyar kafiya da kuma malkwaɗaɗɗen hali. Wallahi ba lallai ba ne dama ni na sanya ya yarda da wannan damar da muka bashi.
Honorable, in dai har kafiya ce wata aba, to zai kuwa ga kafiya, zai ga ƙarshen kafiya, ina mai tabbatar maka.
Kana ji chairman, ni ina da wata shawara.
Wace iriyar shawara ce?
Ina ganin in dai muka biyo ta wannan shawarar tawa, in Allah ya yarda za mu cimma gaci mu samu abin da muke so.
Ina jin ka.
Wato me zai hana mu biyo ta ɓangaren Hajiya matarsa?
Matarsa kuma?
Ƙwarai kuwa. Ai kamar yadda muke so ya zama gwamna, ita ta fi mu son ya zama gwamna saboda ita ce za ta zama first lady in har Allah ya ba mu sa'a.
Ka san ni fa ban fiye son sabga da mata ba.
Ah, kada ka damu. Ai mata abokan harka ne, tunda rayuwa ma ba ta yiwuwa sai da su.
To amma ina ganin ba dai a gidanta za a zauna ba ko?
Ina ya za a yi mu kirawo ta a mai magana da yanzu kuma tunda mun ce mun bar gidan shi, ai sai dai mu bar mata komai a hannunta. Ka bar mun wannan ɓangaren ta, zan haɗa ku da kai da ita. Ina da hanyar da zan haɗa ku da kai da ita kuma insha Allahu za a samu nasara. In dai ka bani izinin na yi, Ba na so na yi ne ba tare da izinin ka ba, amma insha Allah za mu samu nasara ta ɓangaren ta.
Honorable, na baka dama. Comrade, kai duk abin da ya kamata, amma ka tabbatar da cewar ba a gidanta ya kamata a zauna ba, a samu wani waje daban.
Insha Allah haka za a yi. Kada ka damu.
Shikenan, na baka dama.
Ba wani abu. Zan haɗa ku da kai da Hajiya.
An gama.
Ayin ya san wata bai san wata ba. Abu da mu da muke son mu taimaka masa. Me zai da wani deputy gwamna? Ga yanda za ka zama namba ɗaya a jiha kamar tamu.
Comrade, Alhaji Tajuddin bai da wayo, bai san siyasa ba.
Bai san siyasa ba. Jama'a ai su ne siyasa. Kuma mu ne jama'a. Wannan jam'iyyar tamu mai farin jini, jam'iyya son kowa, gashi daga fara abu sai mutane suke tayo mana waya suna nuna mana cewa suna tare da mu. Yau wani Nasara Party, wa ma ya san wata Nasara Party ma an kai ta ƙauyuka, wa ya san su?
Zai fa sha mamaki ne, zai sha mamaki. Ba dai na bashi last chance ba, na ce je nazari.
Ai na ga ka tsorata shi.
Zai mamaki.
Ya razana sosai. Ai gani nake yanzu ba lalle ba ne ya iya yin bacci.
Ya rage nashi.
Dan haka a duk lokacin da ya sa'a Hajiya ta je masa da wannan maganar, a guje zai amsa.
Ita kuma Hajiya na tanada mata abubuwan da ba taɓa tsammanin su ba.
Ai na san ka baka da wasa ne. Duk abin da ka sa ranka baka taɓa yadda a ce ka fasa shi.
Kanta sai ya fashe.
Sha Allah.
Ka tabbatar ta taho kuwa, comrade? Ni fa na fara gajiya fa.
Haba wani haba, me kake ci na baka na zuba Alaji? Ai ni tun da na ga wannan mata ta faɗi magana ba ta wani abu na tun da na ce maka za ta zo, ka saurara za ka ganta insha Allah.
To amma comrade, in za ta to ya ce a ce yanzu ta zo ai.
Ai kada ka damu, tunda ta ce mana ta san wajen kuma ta ce za ta zo, to mu dan ba ta lokaci, in Allah da yanzu nan za ka ganta. To kaga ina ganin wannan adaidaita sahun ma ita ce a ciki. Alhamdulillah ita ce ma. Ita ce, to ka gani ai na gaya ma yanzu nan za ka ganta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ku yi haƙuri fa, ranka ya daɗe, na ɗan ɓata muku lokaci.
Kar ki damu, sanda zuwa.
Hajiya ya hanya, da fatan kin zo lafiya. To a maganar da dama muka yi da ke a waya, to in kin zo insha Allah za ki ji daga bakinsa.
Kamar yadda ya tabbatar miki haka abin yake Hajiya. Mu kanmu kusan buƙatar kenan. Don haka ma muka nemi mu zo mu zauna da ke ana. Hajiya, matsawar kin shawo mana kan mijinki, kin lallaɓa mana shi, buƙatar mu ta biya. Ni kuma na yi miki alƙawarin duk abin da kike so a shirye nake da in miki, baki da matsala da ni.
To in dai wannan ne ranka ya daɗe, ba damuwa.
Masha Allah, alhamdulillah, ka ga abin da na gaya ma ba? Insha Allah, alhamdulillah.
Insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na shawo kansa. Kuma in Allah da buƙata za ta biya, za a cimma buri.
Da kyau Hajiya Jamila, ina mai tabbatar miki muddin buƙatar mu ta biya. To kin ga wannan abin da muka gaya miki so min taɓi ne, zan kuwa baki mamaki domin da abin da ke so an yi an gama kawai.
To yanzu dai ka nemi wani abu dai yanzu a wajen Allah, in dai wannan ne an wuce wajen. Za ku ji ni nan ba da daɗewa ba.
To wani hanzari kuma ba gudu ba, saboda jin daɗin amsa kiran da kika yi da wannan tattaunawa da muka yi mun ji daɗi.
Ya ce mini in dai kika zo kuma muka samu biyan buƙata kika amsa akan abin da muke nema, za ki turo min da account number ɗinki, akwai saƙo da ya ce in baki.
Babu matsala. Yanzu idan na koma gida za mu yi magana da kai. Ko menene za ka ji?
To shikenan.
Mun gode. Madalla.
Ni ma na gode.
Sako muhimmi zuciya ce za ta tantance. Rikicin siyasa in ya ɓarke sai a bambance. Mai kufurci in ka gane shi ko hujja ce. Wa za ya gane? Wa za ya gane? Sai idanu za su bambance. Saƙo maƙoƙo ko ido na kai saƙo. An tantance zuciya na kai saƙo. Saƙon baki, baki yana kai saƙo. Saƙo, saƙo, da akwai dalilin saƙo, maƙoƙo ne.
Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Wayo Allah na. Yashi.
Masha Allah.
A ƙara?
A'a, ya isa haka.
To shi kenan.
Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
A'a. Hajiya, na ga kamar akwai magana a bakinki.
Ƙwarai da gaske. Dama tambayar ka nake so in yi. Maganar takararka da jam'iyyar DP suka tsaye da kai suka yi mata yi. Na ji shiru.
Gaskiya na yi rejecting ɗinsu. Amma akwai jam'iyyar Nasara Party da suka yi min tayin mataimakin gwamna. Su ma dai ina nan ina tunani a kansu. Akwai Justice, mun yi magana da shi, zai zo cikin satin nan za mu yi magana da shi.
Kaman ya Alhaji, ka yi rejecting ɗinsu. Kuma deputy gwamna. Dan Allah dan Annabi ni dai kaga dai tsakani da Allah ni ina so in zama first lady. Ka taimaka dan Allah ka daure. Ka karɓi ta wannan DP ɗin dan Allah dan Annabi. Ga gwamna, me za ka yi da wani mataimakin gwamna?
Hajiya kenan. To in banda abinki, ina laifin matar mataimakin gwamna? Shi ɗin ma da kin sa rai, ai baki taɓa tunanin zaki zama ba ko?
To da ban sa rai ba, amma yanzu kuma tunda ta zo har gida ana neman mutum, ai ba ka ce ka zaɓi deputy gwamna ba akan gwamna. Gwamnan dai ya fi, dan Allah ni dai ka ɗauki gwamnan saboda mu ba komai cikin ƙawaye na ai zan dinga zaga dai ana kallo na ana ce min first lady ko?
Kin ga, ni dai yanzu na gaji, kin ga ban daɗe da dawowa ba. Mu shiga ciki saboda ina so zan watsa ruwa. Saboda haka ki kashe wannan kayan kallon.
Magana ta tana da muhimmanci wallahi. To ka yadda za ka karɓa ɗin?
Kin ga, mu shiga daga ciki.
Dan Allah ka karɓa.
Mu shiga daga ciki ko ma me a ai.
Saƙo, saƙo, saƙo ana aika shi ko da ta hannun baƙo.
Ita hajiyan ita ce ta ce kake girka komai?
Eh, ita ta ce kar in dafa komai.
Ok. Tashi je ki. Assalamu alaikum. Jamila. Jamila. Haba Jamila. Yanzu akan wannan ɗan ƙaramin issue ɗin na cancanci wannan hukuncin na ƙauracewa ɗakina da kuma hana girka min abinci? Haba Jamila. Ai a tunanina ko ke ce a matsayina na baki wannan shawarar za ki ɗauka saboda soyayyar da take tsakaninmu ni da ke.
Ni ba abin da za ka ce min malam. Tunda dai har na baka shawara, kana ganin cewa ban isa in baka shawara ko in gaya ma gaskiya ba.
Ki dala rufe min baki. Ke har yanzu ba za ki tsaya ki nutsu ki san abin da yake miki ciwo ba? To bara ki ji in gaya miki. Ba zan yi abin da zuciyar taki take so ba. Ki yi duk abin da za ki.
Ai ko zan yi. Zan yi duk abin da zuciyarta take so zan yi.
Saƙo, saƙo, saƙo ana aika shi ko da ta hannun baƙo.
Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.